Dan haka kaga a iya wannan gabar wani kaso ne mai tsoka na saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shaidarsa za ta wakilta. Sai sifa ta biyu shine al-mubashshir. Al-mubashshir duk wanda zai ba saƙon bishara, wanda yake faɗar shine al-bashir. Mubashshir da bashir da abu ɗaya ne. Zai ba da saƙo na bishara. Ita kwa bishara mai cece shine labari mai faranta rai, wanda zai isar da wani saƙo ga wani abu da ya faru ko zai faru nan gaba, wanda malamai suka ce wanda galibi za ka gama har da tukwici a ciki. Wannan shine mubashir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai bishara ne ahlul iman, masu imani wanda suka yi wa Allah jalla wa ala da'a, yana musu bishara da irin matakin ko matakan matsayai da tagomashi da matsayi na alfarma wanda idanuwa bata taba gani ba, kunne bai taba jin labarin hakikaninsa ba, wata zuciya ta ɗan adam bata taba ɗarsa tunani na wannan ba. Shine abin da ke cikin aljanna: maratibul janna, manazilul janna, fawzul janna, na'imul janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake tsayawa yana bayani dalla dalla cewa wanda suka yi kaza a cikin aljanna suna da kaza, a cikin aljanna suna da kaza, a cikin aljanna suna da kaza. To kaga wannan bishara ta kyakkyawan makoma ta masu da'a ga Allah, wannan wani kaso ne mai tsoka na shari'ar musulunci, wanda sanadiyar wannan bishara ne yana daga cikin jinsin bishara kiran mutane ga alkhairi. Domin me? Domin su ribata da su ribaci wannan bishara. Addu'a ila al-amri bil ma'ruf. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafe shekara 23 yana fafatawa da daɗi ba daɗi, yana ɗora mutane akan alkhairi? Wannan duk tsage na bishararsa. Shi yasa baya daga cikin abin da annabawa suka siffanta da shi mugunta wurin isar da saƙo. Babu wanda yawa al'umman nan gata na alkhairi irin gatan da manzo Allah sallam yawa al'umman. Babu wani alkhairi sai da ya koya mata, ya ce in ta ya ce ta yi shi, ya gaya mata kuma ladan da za ta samu, kuma ya nuna mata hanyar da ake. Babu wani sharri sai da ya tsoratar da ita kuma ya hana ta, kamar yadda za mu ji a nazara wurin gargaɗin da yake. Cikan nasiha kenan, duk abin da zai amfane ka izanto an nuna maka hanyar. To sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wannan. Wanda kira zuwa ga alkhairi, ai malamai suka ce taqawa ta ƙunshi ɓangare guda biyu muhimmi. Babban ɓangare na farko shine ka koya wa mutum ya zai aiwatar da ayyukan alkhairi, umarni yayi domin ya samu kuɓuta. Ɗaya ɓangaren na takawa kuma ya zai nisanci abin da yake mara kyau. Kaga al'amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar su ne manya manyan janibai na at-taqwa, taqwallah, wanda mutum ya hada su ya zama mai tsoron Allah. To amma a nan idan muka yi la'akari za mu ga Allah jalla wa ala sai ya gabatar da bishara akan gargaɗi. Yace inna arsalnaka shahidan, sai bai ce wa nadhiran wa mubashshira, sai ya ce wa mubashiran, sannan ya ce wa nadhira. Sai ya gabatar da bisharar, domin bisharar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da abin da ta kunsa na alkhairi da kwantar da zuciya ya fi yawa akan razanarwa. Kamar yadda al'umman nan tasa wanda za su karɓi sa suka karɓi saƙonsa za su rabauta da shiga aljanna sun fi waɗanda suka kangare. Kamar yadda waɗanda za su rabauta da ni'imar Allah a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka kwatanta su da waɗanda suka kangare a al'ummatan da suka gabata, sun ninninka su. Dan Allah ɗan uwa, ko ba komai ka karanta wannan abin da Annabi sallam yake faɗa a hadithu as-sab'ina alf, mutum 70,000. Annabi sallam ya ce 70,000, mutum 70,000 cikin al'ummarsa za su shiga aljanna bila hisabin wala azab, ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba. Za a tambaye shi ba ce me kai, kawai wannan Allah mun ce musu albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. 70,000, mutum 70,000 fa. Allah ka sa muna ciki.
Daga nan sai aka ambaci kuma gargaɗi, aka ambaci gargaɗi, an-nidhara wa minhu an-nadhir. Shi gargaɗi an samo shi ne min al-idhar, a jawo mutum kunne cewa a hirfa kada kai kaza, domin kaza zai kai ka kaza, za ka samu kaza, zai janyo maka kaza. Suka ce shi ne mutum ya ba da labarin wani abu mummuna da ya faru dan wanda ake gaya ya guje shi, ko kuma zai faru domin ya guje shi a nan gaba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fa'i me yasa? Suka ce dan a nuna wato muhimmancin wato wannan saƙon da yake cikin gargaɗi, domin shi mai gargaɗi ba a sa ran wanda yake da ya san me yake yi zai zo ya tsorata da mutane akan abin da ba shi da haƙiƙa, ba tabbas ba ne. Galibi ana sa ran mutum ne mai mutunci wanda ya san ya kamata, ya ga wani abu zai cutar da al'umma, ya yi gaggawa ya zo ya gaya musu. Kamar yadda da can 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 idan za su yi inzar, to nazir ɗin cire rigarsa yake, sai ya hau kan ƙaton dutse ko wani abu, tsauni ko wani abu, sai ya dinga wulwula rigarsa. To da mutanen gari sun ga haka sun san ba lafiya. Shine Laraba suke kira annadhirul uryan, annadhir al-uryan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni ana annadhirul uryan, ni ne mai gargaɗi wanda kamar kai ka ce na cire rigata cewa fa ina ce muku fa gafa mutane nan za su faɗa ku da yaƙi, kowa ya shiga taitayinsa. Kaga in kaga irin wannan ka ce kai da Allah ƙarya ne, ku rabu da shi, kowa ya je ya bacci, ai jikinku zai gaya muku ko? Eh, domin irin wannan ba a saba yin ƙarya ba. Shi yasa watakila sanadiyar wannan a wani wurin zamu ga Allah jalla wa ala sai ya ce in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Shi manzon Allah sallam ba wani ba ne face mai gargaɗi ne fa gare ku, gargaɗi na gaskiya, dangane dan gudun kada ku fada wata azaba wadda da zarar kun saba mai to za ta tana nan za ta afka muku. Da haka wannan ma'anar a wannan gurbin babu kalmar da za ta iya ba da wannan saƙon sai wannan lafazin na nadhir. To wannan gabar ta inzar ko nazara ko nizara ta tattare dukkanin ɓangarorin abin da ya shafi hali da ya zo a cikin shari'ar musulunci. Kada kai kaza, kada kaza. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, waye waye zuwa wani ne, wala taqrabu wa da sauransu. Duka wannan hana-hanan da aka yi duk ana samun sa ƙarƙashin mafhumi na sunan nan na nadhir, sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine muka ce ɓangare muhimmi na taqwa. Shi kwa dama da aka ce mai adda'i ila Allah, adda'i ko kuma da'in ila Allah, mai kira zuwa ga Allah. Anan da aka tashi bisa wani salo na gwaninta na Alƙur'ani sai ya ce wa da'iyan ila Allah, mai kira ne zuwa gawa ga Allah. Da ya ga dama da sai ya ce kuma mai kira ne, sai a shafe Allah ɗin. Ai an san manzo Allah sallam bai kira kowa ba ga wani abu ko wata manufa sai ga Allah. Bai kira mutane ga ra'ayin kansa, ra'ayinsa, bai kira mutane ga ra'ayinsa ba, ya kira mutane ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana yana kiran mutane zuwa ga su yi la'akari, su yi aiki da abin da Allah ya saukar na wahayi, kuma su nisanci abin da aka hana su. Amma anan sai ya raba bi iznihi, da izininsa. Ma'ana kamar yana buga mai stamp yana cewa ni na aiko shi, ɗan saƙona ne wannan. Allah ne da kansa yake gasgata annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wada'iyan ila Allah. Ka san akwai wanda yake so ya koya wa mutane alkhairi, sai ya zo da sunan da'awa yana yin abu, amma abin da yake koya wa mutanen kuma ba Allah ne ya ce ayi ba. Kaga wannan bai zama bi iznihi ba. To anan shi manzon Allah sallam Allah ya wanke shi, ya tabbatar mai da cewa duk abin da ya kira mutane to ni ne na ce. Kamar yadda mun tuna hadisin Dimamu dan Tha'laba wanda ya zo cikin Sahihu Muslim, wato hadisi mai ban mamaki da yake nuna yadda wasu Allah ya yi su da bin diddigi da bin kwakwafi. Domin da ya zo shi ya ce ɗan saƙonka ya zo mana, ya lissafa mai arkanul Islam, Ya ce ya ce mana wai ka ce mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, haka ne? Annabi sallam ya ce eh, ni na gaya mai. Bayan duk an gama sai Sayyidina Dimam ya ce ina haɗa ka da Allah, Allah ne ya ce ka ce mana mu yi haka? Allahu arsalak? Annabi sallam ya ce wallahi Allah ne. Ya ce to ina shaida maka na yi imani kuma zan zama ɗan saƙon mutane na a bayan idanka, wa ana Dimam ibn Tha'laba. A wani lafazin ya ce wallahi ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Shi ne wanda ya Annabi sallam ya ce mai aflaha in sadaka, wallahi yayi wannan zai rabauta in dai abin da ya faɗa da gaske yake. Sai ya ce wa sirajan munira, kuma fitila ne mai haske. Malamai suka ce, malaman balaga suka ce wannan shine at-tashbihul baligh. Eh, fa huwa kas-sirajil munir, kai ka ce fitila ce mai matuƙar haske. An gane ma'ana inna arsalnaka kas-sirajil munir kenan fil hidayatil wadiha. Eh, fil hidayatil wadiha. Manzo Allah sallam ta yaya zama fitila? Domin yana haskawa ta yadda mumini musulmi zai gane wannan shine daidai, wannan ba daidai ba. Wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Komai sai a dinga fayyace maka ka gane nan daidai ne, nan ba daidai ba ne, nan daidai ne, nan ba daidai ba ne. Bayani gwara-gwara ta yadda kai a musulunci baka da wasu tambayoyi da yanzu har yanzu ka kasa samun amsa su, sai dan baka je ka nemi ilimi ba. A yayin da in ka kwatanta halinka na musulmi da wanda yake Krista ko koma bayan haka, za ka ga akwai wanda a cikinsu shi tuntuni ya daina zuwa coci. Me yasa? Saboda shi karatun da ake yi kansa baya ɗauka, yana gane akwai matsala a karatun, wani wani yana shiga cikin wani, ko Allah ya kiyaye. Eh, ka san in karatu wani yana shiga cikin wani, to sai a kasa fayyacewa. In an tambaya kuma, in ya matsa da tambaya, a ce masa kamar akwai matsala a imaninsa. Don haka ya zai sai dai ya shiru kawai, ƙarshe ma abin sai ya fita daga ransa. Ba ka da irin wannan confusion ɗin a cikin addinin musulunci. Eh, me yasa? Domin saƙon as-sirajul munir shine ya kawo, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu wata shubha da su wanda suka gabace shi za su zo da ita, ko kuma kafiran zamaninsa ko na bayan zamaninsa za su zo da shi, face sai Allah ya warware da nassin Alƙur'ani. Wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Komai za a dinga warwarewa. In kaga kana cikin duhu da rudani, baka je ka nemi ilimi ba. Amma in dai ka nema, zaka samu me? Zaka samu waraka da warwara a cikin wannan. Kenan saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ka ce fitila ne wadda aka kunna ta, kuma kunna tan ma ba ordinary fitila ba, fitila irin wadda Allah ya buga misali da ita a cikin suratul Nur. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujaja ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyya wala gharbiyya, ha yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar, nurun ala nur. Eh, kasan ita wannan misalin da aka buga ba hasken ne kaɗai ya taimaka ba wurin haska wurin, abin da aka kewaye hasken da shi sai ya zamto ya ƙara zayyana shi. To haka haskakawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ga al'umma. Idan ka ji mutum ya ce ni kaza ya shige min duhu a saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya bar hanyar da zai samu waraka. Amma in dai ka bi hanyar, to zaka waraka. Ai wannan shine ma'anar abin da Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Wallahi in dai za ku yi mai biyayya za ku shirya. Amma mafhumin sa, in dai za ku kauce mai kuma, to wallahi sai kun bata. Duk wanda kuka kama, matsawar kuka saki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi sai kun bata. Kuma matsawar kuka riƙe shi, duk wanda kuka saki wallahi za ku isa. Shine ka'idar, inji Allah jalla wa ala. Don haka kenan kaga wannan ya ƙunshi duk bayanan da manzon Allah jalla wa ala ya zo da shi na shari'a, da fashin baki, da gamsassun hujjoji, da ƙoƙarin warware shubuhohin waɗanda suka gabace shi, Da inda ma suka caccanja addinin Allah, kamar yadda Allah yake cewa yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, da inda kuma ba canja suke ba ma ɓoye saƙon suke kwata-kwata, kamar yadda muka ga Yahudawa da yawa suke su goge sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su goge inda aka yi bisharar zai zo da sauransu da abin da ya kama da haka. In wani ya zo ya bayyana su tsine mai, ko da kwada suna ɗaukansa shugabansu da sauransu, kamar yadda suka yi wa Sayyidina Abdullahi dan Salam. Sun yi shaida shine mafi alkhairinsu, amma da ya zo ya bayyana inda aka ambaci sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka juya mai baya suka ce ai dama tsinanne ne, ai dama kaza, ai dama kaza. Shi da kansa ya ce ya Rasulullah, Yahudawa fa azzalumai ne, Yahudawa masharranta ne, qaumun buht, wallahi idan wannan gaskiyar ta bayyana za su la'ance ni. Kuma abin da suka yi masa kenan. To sai ka ga lokacin da Annabi sallam yana raye ba a taɓa ƙure shi ba, bayan baya nan ba a taɓa ƙure musulunci. In ka ga an ƙure musulunci, to an samu mummunan representation, ba a samu kyakkyawan wakilci ba na musulunci. Amma in an samu kyakkyawan wakilci ga musulunci, karatun zai fitatar, ba yadda za a ƙure musulunci, domin musulunci gaskiya ne. Zalika bi anna Allah huwa al-haq. Musulunci gaskiya ne. To amma in kaga an zo an kasa fashin bakin, an kasa kare shi, to matsalar daga mai ƙoƙarin ya kare musulunci. Yawwa. To a nan watakila wani mai tambaya ya ce ai ɗabi'ar siraj, fitila, a ɗabi'ar ta shine za ta haska. Eh, wannan shine asali. Amma to me yasa Allah ya ce munir? Domin fitilar, wata fitilar fitila ce, amma wata fitilar me ba ta kai fitila ba. Za ta zamto ta yi dishi-dishi, batirin ya gaji ko ya cinye ko ya tafi ko cajin ya ƙare. Don haka dai gashi nan dai alamar fitila ce, amma fitilar da ta cika sunanta na fitila, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake. Don haka wannan annurin nasa idan mutum ya ɗosane shi ya cika zuciyarsa, to ba iya zuciya ya tsaya ba, wallahi rayuwarka ce za ta yi haske idan ka riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai komai kana yi irin na manzan Allah sallallahu alaihi, wallahi sai ka samu annuri. Haka na gwargwadon nisanka da koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon irin yadda ka samu kanka fi zulumat, a cikin duhu, cikin jagulewar lissafi. Ko da a zahiri mutane suna ganin ka kana ba su sha'awa, to amma wannan annurin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda a lahira yana nan zai fito a haƙiƙarsa, kamar yadda Allah jalla wa ala ya faɗa a cikin suratul Hadid, yawma yaqulu munafiquna wal munafiqatu lil ladhina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura. Dan haka wannan annurin zai zama wato a haƙiƙaninsa, a gaske idda ka san fitila yana tafiya. Allah ka azurta mu da wannan annuri a duniya da lahira. Daga nan Allah jalla wa'ala ya ce wa bashiril mu'minin, kuma ka yi wa mummunai bishara bi anna lahum min Allah fadlan kabira, cewa suna da falala mai girma a wurin Allah. Allahu akbar. Ka duba duk gatan da ake taiwa muminai a baya, amma dai ba a tsaya a haka ba, cewa ka kai ka ce a wannan ana ce maka kai mumini ne, to riƙe imanin naka, kakka sauka da kan wannan imanin. Ta goma shi da falala sai ka haɗu da Allah. Alfadlu, falala, shine wato irin sakayyar da za a baka fiye da aikin da kai. Ka kyautata, amma in an tashi za a yi ma sakayya sai a baka fiye da aikinka. Domin ai an samo shi ne min ziyada, abin da yake ƙari, minhuma fadula, abin da ya ragu yayi saura. Ko haka ne? To anan sai aka ambaci sakayyar da za a baka, kamar Allah yana cewa Allah karimi ne, yana cewa je ka kyautata, zan baka fiye da abin da kake yi. Haka Allah jalla wa ala yake faɗa. Ai wanda ba mai karamci ba shine idan kai aiki in ya tashi sai ya lissafa zai baka daidai da abin da kai. Wannan ba yabo ba fallasa, ba za a yabe shi ba dan abin da ya waje ba yayi yayi. Ko haka ne? Kamar yadda in ya ƙi kuma yayi zalunci. To amma shi Allah ba haka yake ba. Idan ka kyautata sai ya maka fiye da wannan kyakkyawar.
To in banda falala, ya za ka munana? Amma a cewa mala'iku ku dakata, da sun yi haka za su rubuta, sai Allah ya ce ku dakata, watakila zai tuba. Sai can an jima aka ji shiru dai baka tuban ba, sai su ƙara yin haka su yunƙura, sai Allah ya ce ku dakata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ai falala ce. To can dai in aka daɗe bai tuba, sai a ce to ku rubuta ɗaya, ku rubuta zunubin ma guda ɗaya. Shi ma ana ta kallon ka, da ka dawo ka ce astaghfirullah wa atubu ilai, sai Allah ya ce ku goge. Dan Allah, wannan akwai falalar da ta kai wannan? Amma idan ka zo da kyakkyawa ɗaya, sai a ce ku ninka mai 10. Wani zubin kuma sai a ce ku bashi 700. Wani zubin a ce ku bashi fanta ba sama. Malala gashin tinkiya, banda Allah wa yake wani? To anan ma sai ya ce ka yi wa mummunai bishara, suna da falala a wurin Allah, tana nan an tanada musu, an ajiye musu falala mai girma. Ya Allah, kada ka haramta mana wannan falala. Kenan ana nufin za a ba su ladan ayyukansu wanda dan tun a duniya ake ta alkawarta musu, kai ba iya ladan ba, hadda daɗi. A nan wannan ayar ta yi daidai da faɗin Allah jalla wa'ala a suratu Yunus da ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Waɗanda suka yi kyautata za a ba su kyakkyawa. Wasu su ce ladan, wasu su ce aljanna, kai da abin da ya fi wannan ma da daɗi. Kai ka ce an tambayi Allah menene, sai ya ce wa ridwanun min Allah akbar. Allah ya yadda da kai ka gan shi, yadda da ba za a ƙara yin fushi da kai ba, to ya fi aljanna daɗi da abin da ke cikinta. Allah ka azurta mu da wannan. Amin ya rabbal alamin. Kaga wannan in ka so zaka iya istinasi da faɗin Allah da ya ce wallazina amanu wa amilus salihati fi rawdatil jannat lahum ma yasha'una 'inda rabbihim. Sai ya ce me? Zalika huwa al-fadlul kabir. A duniya ka kyautata, sai aka ɗauke ka aka shigar da kai aljanna, wanda shiga aljannan nan fa da aka yi maka, wallahi aiki na da naka bai sai shigar da mu aljanna ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya falala ya shigar da kai aljanna. To me ya rage kuma? Ba an sakanta maka ba? Amma sai aka ce lahum ma yasha'una inda rabbihim, duk abin da ka so sai Allah ya maka. Allah ya ce ka mutum ya kai wannan matsayin, ai zalika huwa al-fadlul kabir. Kaga anan ya ce wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Wanne ne wannan? Shine ka shiga aljanna, Allah ya lamunce ka ganshi, in ka zauna duk abin da ya zo a ranka Allah ya ce ku yi masa. Ai wannan babu daɗin da kuma wato zai kai wannan. To a gaba kuma sai ya ce wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kakka kuskura kai da'a ga kafirai da munafikai. Wada adahum, ka kauda kai ga barin cutarwar da suke maka, ko kuma wada adahum, kai kada ka sakanta musu idan sun munana maka, kai kada ka munana musu. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa a dogara da shi. A nan gurin, amin ya rabbal alamin, a nan gurin Allah jalla wa ala yana razanar da, yana ne cewa kada muminai, an ce manzo sallam amma ana nufin al'ummarsa, kada muminai su kuskura su biye wa kafirai a cikin wannan wato hargowa da ƙurar da suke ta tasarwa. Mun yi maganar wannan jiya. Sai su zo su hana ruwa gudu, kawai sai kaga wani wanda ya je ya ƙoshi da wata bid'ar, sai ya zo ya antayo, sai ya kawo wata shubha abinda ba ilimi ba, sai a yi ta yaɗawa, musamman a lokaci na social media. Sai ka je ka shagalta da yi masa comment da wane ne da waye mutu waye dawo, wanda watakila ya isa ka karanta hizfai masu barkatai masu yawa, ya isa kai tasbihi mai yawa, ya isa kai salati mai yawa, ka je ka shagaltar da kanka akan abin da ba za a tambaye ka ba me yasa ba kai ba. Kaga shi ya ci nasara, kai kuma kayi me? Kayi hasara. A can Allah jalla wa'ala ya ce kada ku shagalta da wannan, kasi muku diversion. To a nan gurin ma aka sake maimaitawa wada adahum, ma'ana kenan sai ya zama cewa Malamai suka ce a nan ana magana akan munafukai da suka zo za a ji yaƙin Ahzab, sai suka yi ɗungushe, suka ƙi ba da gudunmawarsu. Ga rundunar tsiya ta taron dangi ta zo ta yi wa Madina ƙawanya, ana nema idan da a ce an murƙushe musulmai a wannan shikenan da ni da kai da yanzu ba mu samu labarin musulunci. A daidai lokacin sai suka riƙe hannunsu, sai suka ƙi su taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana cin alamar munafunci. Allah ka kiyashe mu. A daidai lokacin da musulmai ƴan uwanka suke neman taimakonka kuma zaka iya, sai ka ƙi ka taimake su. Banda munafiki ba wanda zai iya irin wannan, ya ƙi taimakawa ɗan uwansa musulmi a daidai lokacin da in bai taimaka masa ba zai samu matsala. To kaga wannan abin da suka yi ai laifi ne. Sai suka kewayo kuma suna neman izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna neman su a yi musu hanzari, su ba za su iya yin tarayya a cikin wannan yaƙin ba, ba za su iya ba da gudunmawa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bai musu izini ba. Dan haka to daga nan sai ake ƙarfafa Annabi sallallahu ake cewa to abin da kai kayi daidai, nan gaba ma ka daina sauraron su, duk abin da za su zo suna rantsa-rantse to ƙarya suke. Kamar yadda can ya ce wala yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadibun. To sun saba wannan. Ko kuma a'a, wannan ɗora bayani ne akan waccan kissa ta Ummuna Zainab wadda aka yi ta kawo bayaninta, wanda suka yi ta kutsawa suna faɗar abin da suka ga dama. To a nan Allah jalla wa'ala yake cewa to tunda halayyarsu haka take, ka ƙyale su, kada ma ka bi ta kansu, kar ka saurare su, kai za su zo ma su marairaice maka, kada kai wani sulhu da su, a jalayi maƙiya Allah ne. Manzo sallam ya nufi da ya musu kyauta ta gonakin dabinu da sauransu, domin shi ya kasance yana ba da kyauta ma wani zubin domin mutum ya gyara halinsa. Wannan shine almu'allafatu qulubuhum. Mutum yana yin wani abu ba daidai ba, manzo sallam sai ya jika shi da kyauta domin ya je ya gyara halinsa. Wani kuma a'a, yayi imani amma imanin ruwa-ruwa ne, dan imanin ya samu me? Ya samu sabati, sai annabi sallam ya jika shi da kyauta. Anan Allah jalla wa ala ya ce kawai ka ƙyale su, ɓata lokacin ka kake, ai wanda yayi nisa ne baya jin kira. Ma'ana su wannan mutanen fama tu'nil ayatu ne wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Kawai ka ƙyale su ka shiga wata sabgar. Malaman tafsiri sun ƙaru junansu ilimi, suka ce me ake nufi da wada' adahu, ka ƙyale cutar da su. Wannan zai iya zamtowa cewa ana nufin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada ya musu uquba. Ma'ana ko da sun zo sun aikata abin da sun cancanci a yi musu uquba, to kada ya musu. Kamar yadda muka ga sun yi wannan, shi yasa kaga a hadithatul ifki ba a kama munafiki ko ɗaya an masa haddi ba, aka ƙyale shi. Kamar yadda maganar da Ubay Abdullah dan Ubay dan Salul yayi ta cewa la in raja'na ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Ai an zo an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo yayi ta ƙarya, ya ce ƙarya aka yi masa. Sai gashi Allah ya saukar da wahayi cewa ya faɗa, ba a yi masa uquba ba. Sayyidina Umar ya nemi izini duka ai maganin su, ya ce Umar, kana so mutane su ce Muhammad kuma ya fara kashe sahabbansa? Aka ƙyale su. To in haka ne tafsirin wannan ayan ne kenan sai zama wada'a adahum, utruk iqabahum, kada kai musu uquba, ka ƙyale su, mummunan sakamako yana can yana jiran su. Innal munafiqina fi ad-darki al-asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira. Ko ba wata aya a nifaqa sai wannan, ai ya isa tashin hankali. Wai wutar in an je can can kasanta, a nan sunan ne gurbin su. Allah ka kiyashe mu. Amin ya rab. Zai iya yiwa kuma a'a, ana nufin cewa wada' adahu, ka rabu da cutarwar da kai suke maka, kada ka ma ba ta kulawa, su ɓata maka lokaci, su ɓata maka rai. Dan ka san akwai wanda a rayuwa in ka daka ta wannan abubuwan da yake kawai ɓata maka rai zai ta yi. To kai baka da abin yi ne kawai za ka yi da kai ta karɓar ɓacin rai, ƙyale shi kawai ka ci gaba da sabgarka. Eh, ka yi kamar Allah bai yi shi ba. To shi kenan sai abubuwa su zo maka cikin sauƙi, sai rayuwarka ta ci gaba da gudana, shi kuma ya je ya mutu da baƙin cikinsa. Sannan kuma sai aka ce wa tawakkal ala Allah, yayin da ka fita daga harkar su, to kai kuma ka riƙe Allah. Allahu akbar. Ma'ana Allah yana cewa ka saki kowa ka riƙe Allah.
Wa tawakkal ala Allah, ka miƙa lamarinka ga Allah, domin shine mai jujjuya al'amura, ka dogara gare shi. Wannan saƙon da kake isarwa lamari ne mai nauyi. Isar da saƙo yana da wahala, domin kai haƙƙinka ka isar, Allah kuma shi yake buɗe zukata ya fahimtar. Ai ko bayani, shi yasa kaga duk kyawun bayanin mai bayani sai an samu wanda bai fahimta ba. In za ka kawo wanda ya fi kowa iya bayani, ba wanda ba zai fahimta. A tunaninka akwai wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iya bayani? Ce Allah ce masa ya fa sirajan munira, fitila mai haskawa. Dan Allah in fitila ta haska me ba a gani? To amma makaho zai gani? Mai dindimi dindimi zai gani? To ya za ka yi da shi? Ka ƙyale shi kawai. To idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani wasu ba su gane ba, kai sai ka ce dole duk abin da ka faɗa sai an gane? Ba dole ba ne a gane. Eh, ba dole ba ne a gane. Amin ya rabb. To dan a ƙarfafa maganar, ma'ana kamar ana cewa kai dai ka dogara ga Allah, Allah zai iya maka duk wani wanda zai zo maka da wani tarnaki ya baka wata matsala, to Allah zai iya maka da shi. Shi yasa ya ce wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zamto abin dogaro. Ma'ana duk wanda ya dogara ga Allah to zai isa mai. Ba a taɓa samun wanda ya dogara ga Allah ba Allah ya tozarta shi. Ni da kai da za mu gwada tawakkali, wallahi da mun ga abin mamaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misali na tawakkali, misali na ban mamaki. Yace da kuna tawakkali, kuna dogaro ga Allah, haƙiƙanin yadda ya kamata a dogara ga Allah, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Za ta fito cikin safiya, ƙwansanta cikinta ba komai. Da Allah kwalayen karatu nawa tsuntsaye suke da shi? Wace sana'ar hannu suka iya? Sababin samun arziki wanne suke da shi na tabbas? Kawai za su fito ko dai su yi gabas ko su yi yamma, kullum ɗin nan za su fito, in dai lokaci ya za su fito. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma in ta tashi dawowa, sai tsuntsayen nan sai su dawo kuma a ƙoshe. Waye azurta su? Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulih laruziqtum, aw lafazin larazaqakum kama yurzaqu at-tayru, ko taghdu himasan wa taruhu bitanan. Akwai misalin da kake so a baka fiye da wannan? To amma matsalar ni da kai muna tsoron anjima, muna tsoron gobe, muna tsoron jibi. Da ya dan ga alert ɗinsa sai ya duba balance ɗin saura nawa, ya yi niyyar yin alkhairi sai ya ce kai, wannan idan kuma ne mai transfer ɗin kaza to kuma kaza ne zai saura, za a samu matsala. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Shaytan kenan ba rago ba ne, zai taimaka wannan radar. Eh, to amma wanda yake ɗauka ya ta bayarwa kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya ta bashi. Amin ya rabbal alamin. Kenan kamar ya rufe ayar da wannan alwakil, yana nufin cewa in dai da gaske ka dogara ga Allah, saura na minti 5 Usama. Eh, in dai da gaske ka dogara ga Allah, to shi kuma Allah zai iya maka. To daga nan kuma sai Allah jalla wa ala ya ce, ka karanta ta 49? Ina ga za mu iya shigarta? Karanta mana ita. Na.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Ahsant. Allah jalla wa ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka auri mataye muminai sannan kuma sai kuka sake su gabanin ku tare da su, gabanin ku kusance su, me yasa to kuke sa musu kuma sai sun muku idda? Ma'ana ai babu wata idda a kansu.
Don haka a wannan matakin ku ji yadda su daɗi kawai, wannan attamti' ɗin, abinda ake ba wa mace in an sake ta domin a kwantar mata da hankali, sannan kuma ku sake su saki mai kyau. Wannan ayar tana da hukunce-hukunce da yawa. A dunkule a farko, wato idan muka koma baya muka yi la'akari da kissar Ummuna Zainab radiyallahu anha da yadda Sayyidina Zaid ya rabu da ita, ai za mu ga wannan ita an sake ta ne bayan an tare da ita, an riga an tare da ita. Haka ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai nemi aurenta ba har sai da ta kammala iddarta. To wannan shine asali. Idan mace aka tare da ita, sai dai me ake nufi da tarewa da mace? Ana nufin dole sai alaka ta aure ta shiga tsakani, ko sai yayi halwa da ita? Wataƙila mun zo gabar zamu ji insha Allahu ta'ala. To kaga nan an gama magana ne akan wadda aka tare da ita. To wataƙila tambaya za ta zo, to kuma matayen da kuma aka aure su ba a kai ga tarewa da su ba, kawai wani dalili ya sa ana ɗaura auren ƙila a wurin, ko kuma a'a kafin ma a kawo ta gidan sai kuma aka rabu. To wannan babu wata idda a kansu, domin dalilin da zai sa a yi iddar ai a nan ba a same shi ba. Me dalilin iddar? Shine kiyaye nasaba, saboda kada ta je can gidan ta yi mu'amala da wancan, ba a yadda ta je wani gidan ba kai tsaye kuma ta yi mu'amala da wani har sai an tabbatar babu mai rabon wancan gidan, don kada a samu ikhtilatul ansab. Tana iya yiwa daga can gidan ɗin in ta fito to tana da ɗa, amma sai ta zo kuma ta shiga nan gidan, sai ta zo ta haife, kaga ta shiga musu da ɗan da ba nasu ba. Can kuma ta haramta masa gadon can, nan kuma ta shigo da shi inda ba shi da rabo. To kuma shari'a tana kula da ikhtilatul ansab, wanda wannan shine babban dalili da yasa aka hana laifi na zina, saboda kada a samu cuɗewar nasaba. Babban tushen rashin albarka shine nasaba ta cuɗe. Uba bai san wannan yarsa bace, ya je ya aure ta waccan, duk abin ya cakuɗe, lissafin takaddunsa har gitse. Sai aka ce kada ku yi wannan, wanda wannan sirrin shi yasa aka shar'anta idda, shi yasa aka shar'anta idda. Dan haka a wannan sai Allah jalla wa'ala yake wa muminai magana da cewa to idan ya kasance saki ya faru gabanin kuma wato a tare da mace, to a nan gurin fa babu wata idda a kanta, da nassin wannan aya, kuma mahalli ne na ijma'in malamai. Idan ya kasance kuma ya tare da ita, to wannan kuma ijma'in malamai akwai idda. Wannan ka riƙe ta, ƙa'ida ce. Wataƙila mai tambaya ya ce, me yasa Allah jalla wa'ala ya ce idza nakahtumul mu'minat, alhalin kuma ya halatta a Suratul Ma'ida, ya halatta musulmi ya auri wadda ba mumina ba, ya halatta ya auri ahlul kitab, ba yahudiya ko ba nasariya ko? To nan an faɗa kharaja makhrajal al-ghalib ne, domin galibi dai ana sa ran inda yar uwarka mumina ba za ka tsallake ba ka je ka ɗauko wadda ba mumina ba, ko? Wannan shine galibi. To amma idan su ma ita ma ba mumina ba ce kake zaune da ita, to ita ma an sake ta, wannan din shine hukunci. Mun gane wannan bil ittifaq. Sayyidina Abdullahi lokacin aure na yayi, to kamata in dakata haka. Mun yi magana da malaminmu Dr. Abi Abdulrahman, Dr. Muhammadu Thani Umar, yake cewa tunda yau zai rufe tafsirinsa insha Allah a garin Bauchi, yana so gobe insha Allah ta'ala ya zo ya gaisa da ku, ya gana da ku, izamto ya rufe wannan tafsirin. Wa illa da yau ya kamata a ce mun rufe. To don haka ina ganin abin da ba mu karkare ba, amma da ya zo gobe insha Allah ta'ala duk zai bi ta kan abubuwan yayi mana abin da ya dace. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. A sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.